Gina a ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya, uwar mu ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin.
Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda yana shiga cikin kowane kabila. Ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa a tsakanin kabila da kabila. Mu kawo shi a nan domin mu walwale jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda. Wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baban Yusuf da Inyamuri Hausawa nake jagoranta shirin. To, kamar yadda kun sani, bayan muhimmancin al'adu na kowane kabila, wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam, babban burin shi ya gan cewa kabilun da muna da su a ƙasa mu Najeriya baki daya, kowa ya san irin al'adun da ana amfani da shi na yau da kullum. Kuma kamar yadda kun sani, a duk Durba ba ma cin shirin nan mu kadai, muna iya bakin kokari wurin ganin mun gayyata muku kabilu daban-daban a cikin shiri din domin su walwale mana jelen da tabawa, musamman akan muhimmancin al'adun da muna da shi. To a yau Durba din, Allah da ikon shi ya ba mu ikon gayyata daya daga cikin kabilan Bagi, wanda dan matashi ne, amma ya gan jiya, ya gan yau, kuma yana kokarin ganin gobe. Ba zan cika ku da surutu, bari ku ji wane ne bakon namu da kuma inda ya zo. Bako, muna maka barka da zuwa.
Barka da warhaka. Sunana Audu Jangba Junior. Ni Gbagyi ne a nan jihar Kaduna.
Audu.
Audu Jangba Junior.
Kin ga da ba din kai bako ba ne fa, zan ce kana hada sunanka da nawa. Saboda kai bako ne, shi kin ce Audu, saboda kin ga ni ma na ce Abdullahi. Shi ne kai ma kin juye, kin logoce abu din, kin ce sunanka Audu. Audu Jangwam.
Yes, Junior.
Audu Jangwam Junior. Wannan Jangwam a kabilan Hausawa fa, in ka ji an ce abu ya zama jongom.
A'a, wannan ba Hausance ba ne, Jangba.
Jongom.
Audu Jangba.
Audu Jongwam.
Jangba.
Hai, Chineke mee. Hai. Wannan ka ba Zainabu dariya. Wannan Audu Jangwam. To ni sunana Abdullahi Inyamuri Hausawa, ke kuma Audu Jangwam.
Audu Jangba.
Audu Jangwam.
Sananne ɗan Gbagyin Kaduna.
Kuma ke dan Gbagyin Kaduna ne.
Gbagyin Kaduna, duk wanda bai san da Audu Jangba ba, to kasancewa ya iya yiwuwa shi ba bako ne a jihar.
Shi bako ne a jihar Kaduna. To wannan haka yake. Masu kallo da saurare, kun ji bakon namu, sunan shi Audu Jangwam. To, kamar yadda kun sani, muna gabatar da shiri wannan na Najeriya Daya Harshe Dambam da daya daga cikin abokiyar aiki wanda aka fi sani da Asita, amma tana da suna barkatai. Idan kun gan dama, zai ku iya ce mata Asita. Idan kun gan dama, zai ku iya ce mata Mata Inyamuri Hausawa. Idan kun gan dama, zai ku iya ce mata Professor. Zai ku iya kiranta Doctor. Zai ku iya kiranta sunan da kun gan dama, amma ba za ku ji mutuwan cirikin a bakina ba. Yau wani shigan da aka yi mun. Hey, bari ku ji. Amma dole ta faɗa muku cikakken sunan daga bakinta.
To, jama'a, sannunku da warhaka. Sunana Esther Liman Biya. Wai me kake cewa?
Saboda yadda ba na ji tsoro. In ji waye? Mata zai buga.
Ba ni zan duke ka ba.
Waye ne zai duke ni? A'a, ka faɗa mun a munafuki. Ba zan faɗa ma kowa ba. Waye ne zai buge mu?
Ka ci gaba kuwa, za ka ga wanda zai
duke ka. To.
Mu ikon karɓan bakuncin ɗaya daga cikin kabilan Gbagyi, wanda Gbagyi na gan kamar mahaukatan ki ne ko?
Gbagyi, mahaukata.
Mahaukatan ku ne.
Wai yaushe za ka koya Hausa? Mahaukata.
Mahaukata, me na ce neighbor? Me ne ana ce neighbor a Hausawa? Mahaukatan ki ne mana.
Ba mahaukata ba. Za ka iya ce abokin zama.
Abokin zama, amma neighbor a Hausawan ki zai a ce mahaukaci. Okay, mahaukaci.
A'a, ba mahaukaci ba. Za ka iya ce abokanan
zama. Dukan ku ba kwa ji Hausawa, bari in ji ta bakin Asita. Mene ana ce mahaukaci?
Makwabta, wannan makwabta ne.
Magobta.
Ehe.
Magobci kenan.
Ayo.
Magobci.
Za ka ce wai me ya kira?
Ni jakin Kano ne, ina ji Hausawa. To, kin ji bakon namu wanda ya yi tattaki ya shiga ciki wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Duk da a yau shine ranar farko da ya fara shiga cikin shiri namu na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, kuma a bisa dukan aladun wannan shiri din, duk mutum da ya zauna wannan kujera din, mukan dan tambaye akan wato shirin da muna gabatarwa. Kamar yadda ka ji yadda mu kana bibiya shiri din, shiri ne wanda an kirkira don muhimmancin aladun da muna da shi na kowane kabila. Sannan akwai magana zaman lafiya. Bayan zaman lafiya ma, shirin yana tattauna al'amuran yau da kullum. To, bari mu ji ta ɓangaren ka, ya ka ga irin wannan namijin ƙoƙarin da wannan kafa ya yi na DITV Alheri Radio har aka iya kirkiran shiri irin wannan saboda muhimmancin kabilun da muna da shi a ƙasar mu Najeriya?
Na farko dai zan so in fara da gode ma gidan talabishin nan kuma da gidan rediyon nan, wato DITV da Alheri Radio gabaki ɗaya. Domin ba inda za a iya samu cin gaba ba tare da zaman lafiya ba. So ina ce muku sannu da ƙoƙari inda Allah ya ba ku wannan basira da hikima da kuka kawo wannan program saboda a haɗa kan 'yan Najeriya, 'yan Kaduna, 'yan Najeriya da duniya gabaki ɗaya. Ina muku cewa sannu da ƙoƙari.
To Asita, kamar yadda kin ji bakon namu kabilan Gbagyi ne. Wani tambaya za ka yi mishi akan kabilan Gbagyi? Ban kalla idon shi ba ma, kai ne ina kallo. Kai ne ina kallo.
Na gan ya sa wani color ne daban da wani na san da Gbagyi suke sawa. Da na gan shi ban san cewa shi Gbagyi ba ne. Saboda na ga wannan color ya bambanta da wani na saba gani. Ina da abokanai da su Gbagyi ne. Kuma na san color ne suke sawa in za su sa kayan al'adan haka.
Kayan aladunsu.
Kai da Allah. Kayan Gbaginsu. Ba wannan color ne suka sa ba. So ni na son tambaye shi ne, wannan da ka sa ya bambanta da wani na sani, me yasa ka sa wannan? Kuma ya aka yi wannan ya zo shi ma?
Saboda kafin ki hau sama nan, na ga ta fara maka wannan tambaya din, shi yasa na bari ta ta yi maka shi irin ka ta ka, wataƙila akwai mutane barkatai da suna da irin wannan tunani din.
Kamar inda aka yi magana, masu magana suka ce matambayi baya ɓata. Kin tambayan ki dai yana nan akan lissafi. Domin wannan kayan da na sa na Gbagyi, asalin kayan Gbagyi ne shi ma. Domin mutanen Gbagyi suna da kayan al'adun Gbagyi daban-daban. Abin ya kasance cewa ba cika sa wannan ba ne, domin ba ki saba ganin mutanen Gbagyi suna sa wannan ba. Akwai wannan na mata daban, wani za ki gan shi zani ne aka yi shi, za ki ga mutanenmu Gbagyi sun riƙe kwando da ƙwarya sai da itace a ciki. To yawancin mutane sun san da wannan. Kuma akwai wani yana nan da kala blue ne da baki. So wannan ma an san da shi. Sai dai wannan ne dai ba cika sa shi yawancin lokaci ba. Shi ne sa da na sa sai kika ga abun ya zo miki da duhu. Amma yanzu na ce to bari in ƙara ganar da ke saboda ki fahimta cewa wannan fitowan da na yi duka yana cikin fitowan al'adun Gbagyi.
Amma ina son tambaya, duka Gbagyi ne suke sa wannan ko dai ko akwai ɓangaren Gbagyi da color nasu ne wannan?
Wannan duka ne suke sawa.
Kowane Gbagyi?
Kowane Eh.
Gbagyi. Amma wannan ne ya fara fitowa ko wancan ɗin ne na sani wanda na saba? Colors da na saba shine wanda ka faɗa. Ka ce akwai wani baki da blue, navy blue da baki ko?
Eh. Yes.
Akwai wani white, fari da baki.
Colors da na sani kenan. So wanne ne ya fara fitowa, wanne ne aka fara sa?
Duka suna nan tare ne.
Tare aka fito da su gaba ɗaya?
Tare aka fito da su ga baki ɗaya, amma kin san akwai ra'ayi. Yawanci wanda suka fi so aka fi sawa shine wa'annan guda biyun. Wannan ba cika sa shi ba.
To, ka ba ta amsa, ni ma bari in maka yi tambaya.
Kin gamsu?
Oh, to.
Na gane.
Wato iri ka gamsu, kana ji Hausawa ba. Shi yasa an ce da Gbagyi da Hausawa kaman Danjuma da Jummai ne ba ko?
Haka ne.
Kuna na ga inda kana yi kirya maganan ka kamar kai ma jakin Kano ne.
Ba irin Hausa na Inyamuri ba ne.
Eh din, na ji. To, kai tsaye bari mu waiwaye kabilan Gbagyi. Wai su wane ne ma Gbagyi?
Gbagyi dai zan iya ce, in na ce Gbagyi mu ne da Kaduna ban yi kuskure ba. Domin a tarihi, a wanda suka sani, suna Kaduna daga yaren Gbagyi aka kawo ta. Ka dodon koɗi, na rafi, ka na. To saboda an samu damuwan irin rashin ganewa na furta kalma, sai aka ce Kaduna. Domin in waɗansu kan ce ai Kaduna, river of crocodile. In ka ce Kaduna river of crocodile, wato a Hausance kenan Kaduna kada.
Kada.
Kaga zai zama kadoji, singular and plural. You understand? So yawanci asalin Kaduna daga yaren Gbagyi ta fito. Ko Zauzau ma daga yaren Gbagyi ne aka canza, wanda ba su iya furta wannan kalma ba.
Su Zazzau din.
Lokacin slave trade da ake sayar da jama'a, da mutanen Gbagyi suna nan suka yi bayani zaho zaho, meaning a Hausance kowa da kowa, a Turance everybody, yes.
Zaho,
Ba zawo ba fa.
Zaho.
Wait.
Zaho, zaho.
Zaho, zaho, everybody.
Ina jin tsoro ne, ina pronounce abin da ya faɗa ne.
Asita, kin ce zawo, zawo.
Na
Hausawa ba da Sake fada mu ji.
Kai, kai, kai. Inyamuri.
Eh, fada. Ba ruwana, ka fada.
Zaho, zaho.
Ai, Chineke mee.
So in ka duba akwai wurare a jihar Kaduna da yau har yanzu sunan na nan. A kuma waɗansu wurare sunan an canza. Kaga kaman Abakwa. Abakwa a Gbagyi asalin sunan Aba Makwa.
Aba Makwa.
Aba Makwa.
Aba Makwa.
Guri da nisa.
Asita.
Kabala.
Wannan shi ne kunne ya girmi kaka.
Kabala is Kabadna and other places. Tudun Wada originally, da ya kasance Gbegbe, meaning grasses, because initially lokacin nan, kafin yanzu da jimawa za a ga ciyawa ne suka yi yawa. Ko nan Lugard House, State House, duk wuraren kakanninmu ne.
Duka wuraren kakanninku.
So
Kada fa wasu masu kallo da saurare su ce zai ka yi musu magudi. Kana languace abudin ne.
Ba magudi ba ne, yana nan a rubuce ai.
A Kaduna metropolis ne yake magana yanzu. Bai shigo wuraren mu ɗin nan ba.
Yanzu ka yi magana. Asita! Asita!
Ya je wurin za mu blocking din shi.
To, Bajju, kasan Bajju. Yanzu tsakanin Gbagyi da Bajju ne ana magana wannan.
Yana magana Kaduna
Wata na magana ba ku je ɓangaren kudancin Kaduna ba kenan. Kai, wato sai ka sa kishi a ciki kenan.
A nan Kaduna town ne, suna metropolis ne inda suke.
Town, Central,
Ba su kai, in ya kai wurin za mu yanka musu kafa.
Audu, bari kin ba da kaɗan daga cikin tarihin yadda aka yi, wato zama Kaduna.
Kuma Sorry.
yanzu ina zuwa. A kowane kabilu da ka gani sai ka ji an ce Hausawa, sai su ce wasu sun fita daga Saudiya ne, wasu sun fita daga Dubai ne, wasu jini Sudan ne, wasu, kowane mutum da ka gani akwai inda ya fita. Gbagyi, kuna alfahari ku ne Kaduna. Daga ina ne Gbagyi sun zo nan jihar Kaduna?
Inda Gbagyi suka fito a jihar Kaduna.
Kafin daga ina ne suka zo jihar Kaduna?
Don kowane yare, kowane
Akwai inda ya fita.
Ainihin inda suka fita.
Soso.
Suka settle.
Abu da Hausawa yana ce soso. Daga ina ne kuka fita kun zo Kaduna?
Should be along Kaduna, northeast or so.
Baka da tabbas kenan.
Yeah.
Baka da cikakken tabbas don haka. Allah sarki. To bari mu ji, akwai mutane da ke sun fita daga Niger State wanda yanzu na sai suna zama da mu, suna kallon mu haka. Muna da masoya wannan kafa Niger ina ne da sauransu. Jihohi nawa ne wanda Gbagyi suna alfahari kasancewa su yan jihohin a nan Nigeria?
Kaga muna a jihar a Najeriya guda biyar. Muna Kaduna, muna Niger, muna Nasarawa, muna Kogi, muna na ɗayan gurin nan saura guri dai biyar ne. Bari in ƙara: Kaduna, Niger, Nasarawa, Abuja da Kogi.
Da Kogi.
Amma ba mu nan da yawa haka a Kogi.
To, ok. To Audu, kamar yadda kabilan Baju, soson su zai kaji wasu sun ce akwai Baju Baranzan, sannan akwai Zutundum. Kaga wanda duk wani kabilan Baju suna alfahari da shi. A Gbagyi, bari mu ji Gbagyi kala nawa ne muna da shi, kuma ya aka yi suka fita daban-daban? Koko dai duka Gbagyi abu guda ɗaya ne?
Ba ɗaya ba ne. Amma dai akwai abu ɗaya da ya haɗa mu. Akwai harshe. Ka fahimta? Harshe ya bambanta. Kaman Gbagyin a Abuja, akwai waɗansu da muke ce musu Gwarin Kwa. Gwarin Kwa.
Gorimpa.
Gwarin Kwa.
Oh, Gwarin Kwa.
Eh, su in za su yi gaisuwa na kwana da safe irin
Su Zainab kenan.
Kwa.
Eh.
Kwa.
Yes.
Kwa. Ok. Kamar zai ka je rafi kana ji kwa, kwa,
Ba kamar mutum zai je rafi ba. Kuma kamar na Abuja, akwai wanda suna Abuja da harshen su ya ɗan bambanta da namu.
A Abuja din.
Eh, harshen su ya ɗan bambanta da namu.
To, yanzu wurin fitar da yare din, idan misali zan ce zo ka zauna nan ko zo in baka abinci, da yaren ku ne Gbagyin Kaduna, da Gbagyin Neja, duka iri ɗaya ne kuna fada ko kuwa meye ne inda ana samun bambanci din?
Bambanci.
Bambancin yawanci gurin gaisuwa ne. Amma kusan abu duka ɗaya ne muke faɗi. Ba bambancin haka sosai.
Muna jin juna sosai.
Muna jin juna sosai.
To wurin al'adu fa, bari mu taɓa ɓangaren al'ada kuma, wanda shine muhimmanci, abun da muka fi alfahari da shi. Menene, wani irin al'adu ne? Duk da dai ba lokaci sosai, muna so mu ba masu kallo da saurare dama, amma kaɗan taɓa mana kaɗan daga cikin al'adun kabilan Gbagyi wanda kuna alfahari da shi.
Abin da muke alfahari da shi a matsayin kabilun Gbagyi shine zaman lafiya. Domin kakanninmu, kakannin kakanninmu sun sa mun gane cewa ko duk da bambancin addini, bari mu kasance mu so juna kuma mu kasance da zaman lafiya. Shi ne sa za ka ga Gbagyi wani yana zuwa church, wani yana zuwa masallaci, wani baya zuwa church kuma baya zuwa masallaci, amma ana zaman tare. So al'ada ɗaya da zan iya fahariya da shi a zaman mu a Gbagyi shine muna son zaman lafiya. A bari in ɗan taɓa kaɗan ka ji. Kwanakin baya da aka ba masarautar Gbagyi bayan da shi babanmu Allah ya kiraye shi, Sa Gbagyi 1, Sa Gbagyi 2, da farkon magana da ya mana shine a yare, wato shi His Royal Highness Etsu Chikun JP Ishaku Yari, ya ce mu so juna. Kalman kenan. Duk in mun zo meeting, ko wane irin meeting muka zo a fada, wa'azin shi shine mu so juna. Kar a manta da al'adan da. So in ka duba za ka yi wuya ka ga wai mutumin Gbagyi ya tashi yana faɗa.
Al'adanmu da zan iya fahariya da shi shine zaman lafiya. Kuma bayan da za a ci gaba a duniya, a Kaduna gabaki ɗaya, in ba zaman lafiya. In ba zaman lafiya ba za mu iya zauna haka ba.
Da yake wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam kamar makaranta ne, musamman mutanen da suna tare da mu daga wurare barkatai suna nan suna kallo. Bari mu ji, watakila akwai wani kabilan da shi a zuciyan shi baya son zaman lafiya. Gbagyi a cikin ku zai ku gani akwai musulmi, akwai Kirista, akwai kuma wanda ma ba shi da addini, amma duka kuna ci tuwo a koko guda ɗaya kuma ku zauna lafiya. Wani dabaru kuna amfani da shi?
Dabarun shine ba wani ɗan adam da zai iya sharanta wani ɗan adam, domin dukanmu masu zunubi ne. So wanda zai iya sharanta wani shine Allah. Iyakacinmu abin da muka gane a al'adarmu shine in ka ga kana yi abu daidai ka ci gaba, wanda baya yi kuma a gaya mai, in ya ki canzawa wannan ya rage shi da Allah. Amma dai kowane irin addini dai da kake yi, al'ada da aka koya mana shine mu so juna. Domin kafin ma ka fara wani al'ada, ai Allah ya riga ya halicce ka. Halitta ya zo kafin addinin. So wannan ne dai shine zan iya ce gaskiya ko ina na je zan iya fahariya da shi a matsayin mutumin Gbagyi.
Asita, me za ka faɗa ne? Ka kalli shi kawai. Na ji ana ce Gbagyi su ne masu gidan buju, kuma kana kallon shi saboda ka ga oganka kenan.
Ai, wai.
Haka na ji ana faɗa, ko da ya zo nan ya ce wai su masu gidanku ne.
Gara in correcting ɗinka, Gbagyi ba ogana ba ne. Su suna da ɓangaren su, mu muna da ɓangaren mu.
Amma dai Akwai wasanni da ke tsakanin wasu kabila da wasu kabilan da suka taso tare.
kowa na da inda yake.
Duk da ba lokaci da zai mu taba wannan, amma akwai kabilu da yanda ana yin wasanni tsakanin kabila kaza da kabila kaza. Duk zai mu yi magana irin wannan. A nan ne zai a gane waye ne mai gidan wani. Ba na ga kamar kina so zai ka mai tambaya ɗaya, duk da lokaci ba zai ba mu dama mu doka wayoyi ba, gaskiya ga su suna ta motsi. Wani tambaya zai ka kara ma bakon nan?
To, ni tambaya da zan yi shine, mene ainihin abincin da Gbagyi suke so?
Yanzu zai ce gota. Amma bari mu ji daga bakin shi.
Akwai tuwon toka, akwai amatuba. Ban san ko kin san shi ba.
Ban san shi ba.
Ok. Za ki gan shi haka, it's like kaman shinge yake. More of insect, highly nutritious. Akwai wani kuma ana kiran shi aba, it's yellowish. Shi ma ana cin shi, kaman gauta ne yake. Da akwai wani kuma wani miya da ana ce mai kulo.
Audu.
That one is highly
Oga Audu, muna da abubuwa da zai mu tattauna da kai da dama, amma replay namu yana daga mana hannu. Bari mu ji, watakila kabilan Gbagyi zai su ce kai Hausawa ne. Me zai ka ce ma Gbagyi na duniya da suna tare da mu a daidai wannan lokaci da yaren Gbagyi?
Anuvei, Feguzo, Audu Jangba Junior Dabolo, o Kaduna.
Shikenan.
Yes.
Audu Jangwa, Audu Jangwa. Yawwa.
Gaisuwa ne, na gaishe su, na ce sannun ku duka.
Kana gaishe su, kana
gaishe su. Ni ne Audu Jangwa Junior daga Kaduna.
Asita?
Ina gaisuwa.
Sannu, sannu da
Tunda kun yi maganar lokaci, ba zan so in ci muku lokaci da yawa ba.
Asita, me zai ka ce ma baki bakon namu?
To, muna so mu ce mun gode da zuwa. Mun ji daɗi da zuwanka. Yanzu ka sa na ma gane da yadda Gbagyi suke yi, abin da suke so, da yadda al'adansu to some extent, at least na ka sa na gane. Ko wannan colour rigan da ka sa ma kawai ma sef.
Audu Jangwa, lokaci bai ba mu dama mun tattauna sosai ba. Da fatan zai ka mana alkawari sati mai zuwa zai ka dawo domin mu dora daga inda muka tsaya.
In Allah ya yarda.
To, masu kallo da saurare, masu iya magana sun ce laifin daɗi karewa. Kun ji yadda muka zanta da bakon namu na yau mai suna Audu Jangwam a cikin shirin namu na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. A madadin rankatakaf shugaban wannan kafa na DITV Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, a madadin shugabannin gidan tun daga sama har kasa, a madadin bakon da ya ma Audu Jangwam rakiya, ku da kuna bibiyan wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, muna cewa ku ci gaba da bibiyan mu. Da ƙarshe muke cewa da alheri. Bye bye.
Babba da yaro, maza da matanmu, yare yaranmu, ga Hausawanmu, ga Ibo namu, Gina a ƙasar mu Najeriya,